Babu wani abu a duniya sai da Allah ya sanya masa alama. Domin yanzu ɗan adam ya gudu, to kuma ya guje daga wani waje ne kuma ya tafi wani waje. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala in zaka gudu sai dai daga wurinsa kuma zuwa wurinsa. Shi yasa in ka shiga cikin masifa da tashin hankali sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kusan kalma ɗaya kake faɗa, Allah daga gare ka muke kuma daga gare ka ɗin za mu koma. Kenan ɗan adam a matsayinsa ɗin babu daga inda ya taho daga wajen Allah ne, babu kuma inda zai gudu ya tafi wurin Allah ne. Shi yasa idan gudu kake, kana gudu ne minallahi ilallahi, kai gudu daga Allah kuma zuwa ga Allah. To amma kuma a wannan gabar ɗan adam yakan iya lalata kansa, shine bewa shafce-shafcen shaidan sai ya fada a cikinsa. Allah ya sa ba ma ciki. To a lokacin da ɗan adam ya yi gudu kuma ya kasance gudunsa ya kai shi wani waje, to a nan ne kuma ɗan adam ya kamata ya fahimci wannan gurin da yake ina ne. Shi ne kusan zancen da muka fara a wancan lokacin, shi ne inda ɗan adam ya samu kansa kuma ina ne. Kana wurin Allah ne ko kuma kana gurin shaiɗan, ko kuma a'a kana kan hanya ne. Domin duk inda ka tsinci kanka a rayuwa akwai alamar da zai nuna maka wannan gurin wani guri ne. Babu wani abu a duniya face Allah Tabaraka wa ta'ala sanya masa alamomi na gane shi. Hatta musulmi akwai alamar gane shi. Allah yake cewa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Aka ce tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Aka ce simahum fi wujuhihim min athari sujud. Hatta mumuni akwai alama da za a gan shi ka gane. Allah ce annabi Muhammad Manzon Allah ne. Cikin bayanai aka ce mumuni kana iya gane shi ta hanyar wasu alama ta sujada a fuskarsa. Kana kallo zaka ce wannan dan adam din yana sujada, da haka musulmi ne. Hatta ranar tashin alkiyama manzon Allah sai yake cewa nakan gane al'umma ta ranar tashin alkiyama ghurran muhajjalina min atharil wudu'i. Za su rinka farin fuska kuma suna farin hannaye daga gurabe na alwala. Yace daga nan nake gane al'ummata. Amma ba wai duk in ya ganka zai ce wane sunanka wane ba, a'a, yace da shi nake gane su. To ashe kenan dan adam yana da alamar da ake gane shi, musulmi ne ko ba musulmi ba ne. To haka ma duniya, duk abin da ka gani a duniya akwai alamar da zaka gane akwai kaza. Shi yasa idan dan adam aka aiko masa iska da hadari sai ya ce akwai alamar ruwa, amma Allah ya sa ya zama ruwan ne. Wa'ancan falan mara ha'uhu aridan mustaqbila awdiyatihim, me suka ce? Qalu hadha aridun mumtirun. Allah ya ce a bal huwa masta'ajaltum rihun fiha azabun alim. Wa'ancan sun ga hadarin amma sai zan ba ruwan ba ne. Allah sa in muka ga alama ya zama alama ce dai ta abin da muke tunani, kuma ya tabbata na alheri, Allah ya tabbata mana da shi. To kasancewar babu wani abu a rayuwa face yana da alama. To lokacin da kake cikin wani yanayi akwai alamar da kake ganewa cewar ga bigiran da kake. Waɗannan alamomi su zan ambata mana yau, wanda zai taimaka maka a matsayinka na ɗan adam ka gane kana wurin Allah ko kuma kana gurin shaiɗan. Idan kana gurin Allah to sai ka ƙara dagewa, domin shaiɗan baya barinka har sai ya ga kai ka ƙasa.